Auwal, wani matashi mai arziki daga wani ƙauye, ya kasance mutum mai zuciya mai kyau. Yana da dukiya mai yawa, amma ya fi son taimakawa talakawa. Duk da haka, wasu suna ganin shi a matsayin mai girman kai saboda bai yawan zumunci. Ranar wata Asabar, yayin da yake kan hanyarsa zuwa kasuwa, ya tsinci wata yarinya tana kuka a gefen hanya. Ta bayyana kanta da suna Zainab, marainiya ce da bata da wurin zama. Mahaifanta sun rasu a hatsarin mota, kuma babu wanda ya tsaya mata. Auwal ya tausaya mata, ya ɗauke ta zuwa gidansa. A gidansa, ya tanada mata abinci mai kyau da wurin kwana mai kyau. Duk da kuwa wasu mutane sun fara zargin Auwal da neman suna, bai damu da maganganunsu ba. Sai ya ɗauki Zainab a matsayin 'yarsa, ya tura ta makaranta kuma ya rinka kula da ita kamar yadda uba ke kula da 'ya'yansa. Bayan shekaru 10, Zainab ta kammala karatun jami'a da yabo. Tana ganin irin tarbiyya da taimakon da Auwal ya bata. Ta zama mace mai tsayawa akan gaskiya da taimakon mutane. Ta kafa wata gidauniya da ke tallafawa marasa galihu kamar yadda Auwal ya taɓa yi mata. Ranar da Zainab ta kaddamar da wannan gidauniya, ta kira mutane domin nuna godiyarta ga Auwal, wanda ya nuna mata cewa arziki ba shine mafi girma ba, amma yadda ake amfani da shi don taimakon wasu. Darasi: Rayuwa tana da ma'ana idan ana taimakon juna, kuma mutum na iya canza rayuwar wani idan ya nuna alheri.